Yi a nan Cairo, a nan Masar aka yi wannan taro, wanda ministocin harkokin wajen waɗannan ƙasashen suka riga suka haɗu a nan. Daga ciki akwai na Libya, akwai na Saudiya, akwai dai na ƙasashe daban-daban, akwai kuma senior advisor na US wanda ya danganci nan ɓangaren Afirka da kuma ɓangaren ƙasashen Laraba, har da shi aka yi wannan tattaunawa. Sai kuma rahoto na gaba, kamar yadda wannan gidan jarida ne na Isra'ila, Jerusalem Post, shine suke batu akan wannan hari da ya faru, wanda mun kawo rahoto ɗazun akan hari na 'yan ta'adda a nan Aleppo, wanda har aka kashe Syrian Army guda biyu, sojojin Isra'ila, sojojin ƙasar Syrian aka kashe su. Duk da a wancan lokacin masu ɗauke da bindigar waɗanda suka yi wannan bayani ba a fidda hakikanin su wane ne su ba. Yanzu shine ita Jerusalem Post ɗin ta Isra'ila suka yi bincike, suka nakalto, suka gano su wane ne su waɗanda suka yi abin. Kamar yadda suka faɗa, suka ce ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi, ma'ana ISIS, su ne suka ɗauki responsibility na wannan attack ɗin, su suke da alhaki, su suka yi, kamar yadda gidan jaridar Isra'ila suka wallafa. Duk da ɗazu Mr. Man na ji ya yi bayani, ya yi nuni da cewa kawai gyambon za a canza, yanzu za a tashi wani ɓallin na daban, su dawo su ci gaba da kai wa junan su hare-hare, sai kuma a zo a samu dama kuma a shigo da wani abun na daban. Duk dai su ne, duk mutanen su ne, babu wani abu bako, babu wani abu sabo. Muna dai ji, muna gani, muna kuma sauraro. Za mu zuba ido mu ga abubuwan da za su wakana da abubuwan da za su ƙara rincaɓewa a nan ɗin.
Wannan da kuke gani shine farkon harin da ita Ukraine ɗin ta kai kan refinery ɗin da ke babban birnin ƙasar Rasha, wato Moscow, inda hayaƙi ya tashi. Amma rahotanni sun nuna cewa a matatar ba a yi wani ɓarna da yawa ba za ta kai matatar har ta tsaya da aiki ma ta daina aiki kwata-kwata ba. Wani ɓangare ne drone ɗin ya lalata ta.
Akwai rahoton wata yarinya da muka kawo wadda Allah ya ɗauki ranta a wata makaranta. Wasu rahotanni ko kuma in ce wasu maganganu da suke yawo dalilin an sa ta lead down da wasu ababe dai. To gaskiya a rahoton da ya zo mana, ya zo mana ne a abaibai. Ya zo mana a baibai, amma yanzu mun samu cikakken bayani da cewa 'yan sanda suna nan suna bincike akan ainihin sahihancin abin da ya faru a makarantar. Mun ji ɓangare ɗaya ne, ba mu saurari ɓangare ɗaya ba. Kuma maganar gaskiya, ba a hukunci da ɓangare ɗaya ba tare da an ci duka ɓangarorin guda biyu ba, kuma sannan a lissafa da ƙwaƙwalwa da hankali a tantance wanne ne ke da gaskiya da kuma wanda ba shi da gaskiya. Amma insha Allah muna bibiyar cases ɗin, za mu ga abubuwan da suke fitowa a hankula a hankula. Dukan abin da ya bayyana za mu fito za mu sanar da al'umma a ciki. 'Yan sanda dai suna nan suna bincike a kan shi wannan abin da ya faru, wanda Allah ya sa ya yi sanadiyar har ta kai ga yarinyar ta rasu. Allah ya kai rahama kabarinta, Allah kuma ya bawa iyayenta haƙuri da juriya. Mu kuma Allah ya ci gaba da ganar da mu ya kuma ɗora mu akan gaskiya.
Wannan wani hari ne da Ukraine ta yi amfani da jirgi mara matuƙi ta kai matatar mai da ke birnin Moscow, babbar ƙasar, babbar mai ake cewa capital ɗin Rasha kenan, Moscow. A nan inda jirage helicopters masu amfani wajen kashe gobara suke ta kai kawo suna zuba chemicals da ke hana wuta tashi. Kuma Allah ya ba su nasara sun yi shawo kan ita wannan gobara ɗin da Ukraine ta kai harin. Mafi yawanci NATO sun matsa kai wa Rasha hare-hare a refinery ɗinta a yanzu. Sun matsa, suna yawan kai, har ma ba wai na Moscow ba, akwai refinery a ɓangare daban-daban na wasu ƙasashen. Sai su dinga yunƙuri suna kaiwa domin hana Rasha samun cikakken iko na amfani da mai ko kuma gas. Dubunnai suka fito a sansanin wani sojoji na ƙasar mamaya a yankin Beit Lid jiya, inda suke nuna adawarsu, inda gwamnatin ƙasar ta kama wani soja da ya gudu daga aikin soja saboda tsananin wahala da kuma daftarin da gwamnatin ƙasar ke kawowa na cewa a kama su a sa su a aikin soja. Ya sa sun fito ƙwansu da kwarkwatarsu suna Allah wadai da wannan daftari da gwamnatin ƙasar ta yi da kuma kama shi wannan sojan da kuma nuna adawa da tsarin Benjamin Netanyahu da ya fito da shi na wancan daftari ɗin. Wato har kullum jama'a muna gaya muku, Yahudawa ba jarumai ba ne. Duk wannan ɓarnar da kuka ga suna yi a duniya, suna amfani da wasu al'ummatai ne su aikata ɓarnar. Za su yi amfani da wanda ba nasu ba, su za su ƙirƙiri ɓarnar, amma shi wanda zai yi aikin ba nasu ba ne. Za su ɗauko wani ne daban su sa shi ya aikata ita wannan ɓarnar. Amma su za su je su zauna su yi tunani su ƙirƙiri wani mugun abu da zai hana duniya zaman lafiya ko zai hana wani abu zaman lafiya.
Sai su je su ɗauko wani, sai su yi, alal misali, za su iya shigo addinin Musulunci, sai su yi amfani da wani ɓangaren domin me? Raba kan musulmai ko kuma tarwatsa musulmai. Ko kuma za su iya shiga Kiristan su yi amfani da wasu domin raba kan Kiristan ko kuma tarwatsa kansu da kuma sauran wasu addinai. Ko kuma su shigo ƙasarku su yi amfani da shugabanninku ko kuma su yi amfani da wasu talakawan garin domin hana ƙasar zaman lafiya, ko kuma su saka muku cututtuka a ƙasarku, kullum ku yi ta faɗi tashin gwagwarmayar magani.
A wani rahoto ne muke ɗauke da shi inda a Iran delegations suka canza sunan jirgin da zai tafi da ƙasar Iran zuwa ƙasar Switzerland, sai aka sa mai Minab 168, aka canza masa suna. Minab dai, kada ku manta, sunan makaranta ce wadda Amurka da Isra'ila suka kai hari, suka kashe kimanin yara ƙananu wanda ba su shiga matakin girma ba kusan 150. Yara ƙananu, shekara 3, shekara 5, shekara 6, shekara 7, shekara 8, suka kashe su, kimanin yara 150 suka mutu a lokaci guda. To za ku ga 'yan baɗin ƙasar Iran lokacin da suke a muke cewa suke tsaye ake samun taken ƙasar su, sun riƙe wannan jikunkunan na yaran da aka kashe su kisan gilla da Isra'ila da Amurka suka yi musu. To yanzu waɗannan su ma jiragen wakilan da za a je ne a tattauna zuwa Switzerland idan abin ya tabbata. To aka sa wa jirgin suna Minab 168. Allah ya da Iran. Wannan abin tunawa ne ga mu gaba ɗaya, ba iyaka ƙasar Iran ba. Abin jimami ne wa duniyar Musulunci, ba iyaka ƙasar Iran ba, domin inda akan mu ya faru za mu ji ciwo. To haka idan ya faru akan wasu 'yan uwan mu'minai, mu ma mu ji ciwo. Haka addini ya sharaɗa mana. Allah ya ba mu lafiya. A rahoto na biyu, a mataimakin shugaban ƙasar Amurka ne wanda ake ce masa JD Vance yake faɗa, ya ce daga kaso 2 zuwa 3 na makaman da suka kare Isra'ila an gina su ne daga Amurka da kuma hannun 'yan Amurka, kuma 'yan Amurka ne suka biya haraji na dalolin kuɗaɗe. Wannan mataimakin ƙasar Amurka ne JD Vance, wanda Dr. Abba ya sha magana a kai cewa ya fi Donald Trump bala'in kishin Amurka, ya fi Donald Trump zafi. Yau shugabannin Amurka ne ke fitowa suna goranta wa Isra'ila, wanda in ka auna shekaru kaɗan hakan baya kasancewa. Wanda haka zai fara nuna maka cewa sun gane Yahudawa ne ke wa Amurka mulkin mallaka. Sun fara gane, ko kuma a ce sun gane ma cewa su ma fa a ƙarƙashin mulkin mallaka suke na Yahudawa. To amma a sannu a sannu lokaci shi ke tabbatar da haka da kuma waƙi insha Allah. Wannan wani rahoto ne da ke fitowa cewa several rocket fire by Hezbollah spotted above the Israeli settlement of Kiryat. Wasu makamai ne Hezbollah ta yi amfani da su bayan harin da Isra'ila ta kai jiya da kuma yau. Hezbollah ta yi amfani da launcher ta harba wasu rocket rocket waɗanda sun faɗa wajen 'yan kama waje zauna na yankin Kiryat. Kuma jama'a, muna gaya muku, wannan yankin Kiryat ɗin da kuke gani akwai Yahudawa da aka ajiye a wannan wajen. Shi yasa kwanan zago Yahudawa suna yawan zanga-zanga, suna yawan zanga-zanga. Akwai Yahudawa da aka ajiye a gun bila adadin. Kuma Hezbollah, Allah ya taimake ta, bayanan sirri da bin kwakwaf na mutanenta sun tono inda Yahudawan suke. Wata hikima Isra'ila take, idan ta zo ta gina birni, to a cikin wannan birni mai matuƙar muhimmanci ba za ta bar ba Yahudi a ciki ba. Sai ta je gun da bai da suna, bai ɗauka, sai a samu wani waje sai a gina shi, a ƙawata shi, a mai gini normal. Kuna ɗebo Yahudawa sai a zuba su a wajen, ko aiki ba sa yi, biyan sa aiki kur, ko aiki ba sa fita kurin, sai dai su dinga jin alert. In suka ji alert ga kuma ababen more rayuwa, ba ruwansu. Shi yasa za ku ga cewa in suka fito suna wulaƙanta mutane yanda ransu yake so, su yi raping ɗin maza, su yi raping ɗin mata, babu abin da ba sa yi. Saboda me? Ba su da wani wahala da suka sani a duniya, ba abin da suke yi a duniya sai hauka, sai shirme. Rahoto na biyu ke nuna cewa Donald Trump ya ce ana sa ran za a samu tsagaita wuta ta kowane fannin, wanda har ya haɗa ma har da ita kanta Lebanon ɗin. Ma'ana suna ƙoƙari dai su janyo hankalin Isra'ila ta daina kai wannan hare-hare kuma su hana ta. Isra'ila dai ba za ta hannu ba gaskiya, Donald Trump bai sai ba Isra'ila umarni ta hannu ba, sai dai ita Isra'ila ta bashi umarni ya hannu. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. To amma idan alƙadarin Ubangiji, alƙadarin su zo ya karya, Allah ya so ya karya su, to lokaci ne ke tunkarowa, lokaci ne ke tabbata, tunda yanzu rigima ta fara bullowa a cikin gidan. Har mataimakin shugaban ƙasar Amurka ya fito yana maganganu cewar su sani fa makaman Amurka ne ke kare su, makaman Amurka ne ke kare su. Kuma wani yarjejeniyar daman su sun faɗa, sun ce su fa ba ruwansu a cikin wani yarjejeniyar, Amurka ce ke yin abatta. Wannan wani bidiyo ne da ke nuna yadda Hezbollah ke amfani da drone, ma'ana FPV ɗin na wani drone ne da Hezbollah suke amfani da shi, wanda Isra'ila Allah baya ba ta dama network ɗin ƙasar ko air defense sai dictated shi wannan drone ɗin, Allah baya ba su dama. Hezbollah kuma suna amfani da shi wajen attacking ɗin Merkava, attacking ɗin bulldozer, attacking ɗin ainihin su sojojin ƙasar kenan waɗanda suke iyaka da Lebanon. A yanzu wannan hoto ne da ke nuna cewar shi wannan FPV drone ɗin da Hezbollah ke amfani da shi yana tracking ɗin motoci, yana kuma tarwatsa su a wani yanki da ake ce mai Tai Harfa a kudancin Lebanon. Allah Ubangiji ka ci gaba da Hezbollah nasara, ka ɗaga tutar la ilaha illallah, musulmai su amfana, musulmai su samu haɗin kai, mu gane ainihin maƙiyanmu, mu gane masoyanmu, mu girmama fahimtar kowa da fahimtar junanmu.
Wannan kuma Isra'ila ce ta ba da sanarwar mutuwar sojojinta guda huɗu kamar yadda su suka faɗa. Idan suka faɗi ƙididdiga, to ka mu ringa lullunka ta. Kada ya zamana mu tsaya iya wannan ƙididdigar ne, mun sani ba sa faɗan gaskiya haƙiƙanin abin da ya faru da su. Sai sun yi ta ƙoƙarin ɓoyewa. Mun sani su ran ƙarfe ne da su, ba sa mutuwa, sai dai a ji rauni, a ji mummunan rauni, a ji ciwo. Yayin da akwai kuma wasu daban wanda aka ce su kuma rauni suka ji, su guda biyu. Su ma waɗanda suka ji raunin nan mu lullunka su a nan dai kudancin Labana. Amma magana ta gaskiya, tun da muka ga Isra'ila ta haukace ta ruɗe, ba da bayan ba ta son wannan tsagaita wuta ta tabbata, to gaskiya abin suna ansar wuya, suna jin wuya, suna ansar gashi a ɓangare na Hezbollah, dan suna mugun kashe su. Shi yasa za mu ga Isra'ila tana ta rushe-rushe. Wannan rushe-rushen kada ya dame mu. Ma'ana me nake nufi da haka? Damuwa kam za a ji ta, amma ka hasaso ɓannar da aka yi musu. Banna ce aka yi musu, ana musu asarar sojoji, ana musu asarar mutane, dan ba iya sojojin na suke gamuwa da ibtila'i na Hezbollah ba, tunda har yanzu suna kai hare-hare nan cikin Isra'ila, tunda akwai mutane a nan inda suke kai hare-hare. Dole ku sai wannan harin ya riski fararen hula. Mu dai muna addu'a, muna fata Allah ya ba ma Hezbollah nasara, Allah ya ba ta kariya. Dama su dai kamar yadda jagoran sa ya faɗa, su mutane ne waɗanda ba sa jin tsoro, kuma zuciyoyinsu za su jure duk wani nau'i na jarabawa na wahala. Kuma mutane ne wanda su dama ba san ma me ya sallama wa maki ba, ba san wannan abun ba. Zaɓi biyu ne, ko su yi nasara akan abubuwan da suke yi ko kuma su yi shahada. Duk abin da ya zo musu a gurin su daidai ne. To ya za a yi? Wanda yake fata, wanda yake kwaɗayi ya rayu, da wanda yake kwaɗayi shi in ya mutu yana da yaƙini, yana da kyakkyawan fata, yana da raja'i mai kyau. Kun ga abin da bambanci. Wannan wata ganawa ce akan mai muhimmanci tsakanin Iran da kuma ministan harkokin cikin gida na Pakistan, wanda ya kawo ziyara ta musamman a yau, inda har ya kai ziyara nan Mashhad, ya kai ziyara nan, na ga wannan rahoton. Nan wata ganawa ce suka yi da shugaban ƙasar Iran da shi da ministan Sayyid Muhsin Naqvi, inda ya gaggana ma da wasu daga cikin jagorori na ƙasar Iran ɗin. Daga ciki akwai Abbas Araghchi, sun yi doguwar tattaunawa, sun gana da shi. Wannan kuma tawaga ce ta musamman wanda ana batu akan wakilan Iran waɗanda za su je Switzerland, inda za a haɗu za a tattauna. Inda na ga Pakistan ta tabbatar da cewa jagorori na Iran ɗin za su je nan Switzerland ɗin, za a haɗu za a tattauna da jagorori na Amerika. Kasunan sun kai wajen su bakwai. Daga cikinsu akwai shugaban majalisar dokoki na ƙasar Iran ɗin, sai ministan harkokin waje na ƙasar Iran Abbas Araghchi, sai kuma deputy for international affairs da shi, sai kuma shugaba na Central Bank, gwamna na banki kenan, Emefiele ɗinsu, sai kuma deputy na mataimaki na musamman, mataimakin minista abin da ya danganci ɓangaren oil har da shi, da kuma ga sunan dai su wajen dai bakwai ne zuwa takwas. Za su je, za su haɗu, za su tattauna. Mun sani cewa yanzu dai babu abin da waɗannan bayan Allah suke buƙata face addu'a. Addu'a dai ita ce zami, kuma insha Allah bijahi sayyidul wara za su je lafiya, yadda za su je lafiya su dawo lafiya. Duk da na san cewa akwai masu fahimta da ra'ayoyi ka iri-iri daban-daban akan wannan tafiyar tasu, yayin da wasu na ganin ma bai kamata ba su je, saboda zuwan nasu kamar za su jefa rayuwarsu ne cikin haɗari, yayin da kuma wasu da dama suna ganin zuwan nasu akwai fa'ida, akwai natija, akwai alfanun da za a samu. To kuma dai yaya ne dai, kowa da yanayin ra'ayinsa da yanayin yadda yake fahimtar abubuwa. Muna dai roƙo, muna fata Allah kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Shine kawai addu'ar da zan yi. Wannan kuma Hezbollah dai, kamar yadda mai magana da yawunsu ya faɗa, za su ci gaba da yin arangama, za su ci gaba da yin fito na fito, za su ci gaba da kaiwa Isra'ila hari ta kowace fuska, ta kowane yanayi. Yawa ba za su gudu ba, ba za su ja da baya ba, ba za su tsorata ba akan manufofinsu, akan ƙudurorinsu. Za su tsaya kai da fata, wanda ya gaji ya daina. Yawa tsakaninsu da Isra'ila babu sulhu, tunda dai an yarjejeniya suna ta karya alkawari, suna ta karya alkawari. Za su gaba da mayar da martani, yayin da ita ma'ana ta ɓangaren Iran, kamar yadda duk wanda ya saurari wannan voice ɗin, wannan sanarwa da rundunar kare juyin juya hali ta ƙasar Iran ɗin, rundunar IRGC suka sanar, suna gargaɗi ne akan jirage na dakon kaya da su ƙaurace, da su dakata, Iran ta ba da umarni ta rufe Hormuz, ma'ana babu jirgin kowace ƙasa da ya isa ya zo ya wuce, ma'ana ta rufe. Kuma ta faɗi dalilan da ya sa ta rufe. Daga cikin dalilan, Amerika ta ƙi ta yi abin da ya dace, ta ƙi ta jawa Isra'ila kunni da ta dakatar da kai munanan hare-haren da take yi a nan Labanan, sabida kai hare-haren da take yi yana daga cikin tsarurruka na yarjejeniya wanda aka riga aka karya. Shi yasa Iran ta yi wannan gargaɗi, ta ɗauki wannan mataki, yayin da kuma ta gargaɗi jirage da lalle lalle su bi wannan umarni da wannan doka da Iran ɗin ta sa. Idan kuma ba haka ba, to duk jirgin da ya ce dole sai ya zo ya wuce ko abin da ya kama da haka, to duk abin da ya gani ya kuka da kanshi, komai zai iya faruwa kenan. Idan kana so jirgin ka ya tsira da jirgin ƙasar ka ya tsira lafiya, to ka haƙura ka bi umarni sai lokacin da aka busa usur aka ce ƙasa kaza, to mun baki izini, ga tsare-tsaren mu, yi maza maza ciki komai da komai, sa'annan a baki dama ki wuce. To wannan ita ce wannan ƙofar na isa, ƙofar na isa. Kuma wannan yana daga cikin babban makami na nukiliya na ƙasar Iran ɗin, Hormuz. Hormuz, kamar yadda masana suke ta faɗa, Iran tuntun ta riga ta mallaki makami na nukiliya tunda tana da Hormuz, ita ce bata yi amfani da shi ba, amma yanzu gashi nan tana yin amfani da shi yadda ya kamata, yadda ya dace. Duk da ɗazun akwai rahoton da ya fita wanda akwai wani jirgi na America wanda ya yi shawagin sa a nan kusa da Hormuz ɗin, a nan wata iyaka ce, nan ma ya ɗan shawage shawagen sa a nan. Na ga wannan rahoton ya fita. Ta ɓangaren Iran ɗin bata kai masa hari ba kuma bata tabbatar da faruwan hakan ba, amma akwai gidajen jaridu da dama sun riga sun faɗa hakan, yayin da kuma ana can dai ana ta batu-batu na tattauna tattauna, kowane ɓangare yana yi.
Saman da shahin da na Al Jazeera sun tabbatar da cewa wafadul Iran al-mufawid yattajihu ila Suisa. Tawaga Iran sun tafi suma wajen tattaunawa na cimma yarjejeniya ta ƙarshe ta ainihin dakatar da abin ga da kuma masu sa ido wanda ake kira Minab na 168, masu dibi akan cewa alƙawulan da Amurka da Isra'ila sun ka ɗauka suna nan da gudanar da su ko ƙaƙa. JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amurka, kun san su ba su da firayim minista, yake cewa yadda Trump mamdudatul li Iran, shugaban Donald Trump ya miƙa shi ga Iran, Iran ta kama ɗai a shirya, amma yan Iran ta kiya ta kama wata hanya, to ita ma Amurka in Iran ta kiya ta biyo ta wata alaƙa ta daban, ita ma Amurka za ta sake tare da ita. Yau za ku ji akwai hayaniya saboda bokalukan za mu gabatar da su ne kafin ma mu kai masauki, saboda akwai hadari, kuma yadda abin ga na hasashe ya nuna ruwan suna iya ɗaukar lokaci kenan, dole mu gabatar da shi yanzu. In mun kace mu bari har wani lokaci muna iya rasa abin gan nan gaba ɗaya kenan, da babu gara ba daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Tasha ta At-Tasnim sun ka wallafa cewa yau ɗin nan kwana na uku kenan wanda babban malamin su na Shi'a mai suna Samahatu Sheikh Mustapha Al-Ansari zai gabatar da wani babban muhadara a Husainiyar Zahra, wanda sun turo rawabit cewa za a ci gaba da waɗannan karance-karance. Sun fara gudanar da abin ganin na watan Muharram da suke yi. Kun san a ƙa'ida ta Shi'a suna da abin da suke yi na watan Muharram yadda dai kun riga kun ka sani, wanda wannan wuri akwai khilafat tsakanin Shi'a da Sunna. Kuma abin da ya sa mun ka turo wannan don mutane su gane cewa mutanen Iran hankalinsu kwance, yan suna nan suna harkokinsu na wa'azoji. Abin da ya sa kuma ba mu turo rabi din saboda ko in ce wannan link, saboda mun san Shi'a nan mutane na ƙwararru wajen iya tsara magana, suna iya yanzu yanzu mai karamar kurwa su ja shi, shi yasa ba mu iya turo saman kenan.
Jami'atu Sharif da take babban birnin Tehran na Iran ta kori wasu ɗalibai guda shidda da ake zargi da jagorancin zanga-zanga da an kai na ƙin gwamnati watannin baya. Kun san ƙarshen shekarar ta 2025 da farkon shekarar 2026 an yi wata zanga-zanga a Iran wadda wasu ƙasashe sun ka ɗauki ne wannan zanga-zanga da bada su Starlink da bada kuma makamai don dai a samu a yi abin ga. Ana cikin zanga-zanga nan da yaƙin ya tashi, sai 'yan Iran sun ka haɗa kansu sun ka koma cinciya maɗarmin ki ɗaya, da sun ka gane cewa ana so a yi amfani da rarrabuwan kanu don a zo a wargaje musu ƙasa.
Ƙasar Switzerland ta tabbatar da cewa
Za a ci gaba da wannan tattaunawa a ɓoye, ba a fitar da bayanai. Kenan bayanai ba dole ba ne sai a same su yadda ya kamata ko kuma lokacin da za a abin ga sun ce za su ɓoye inda ake tattaunawar da waɗanda a can, sa'annan za a ɓoye akan abubuwa da ake tattaunawa, abubuwa da ake so a cimma yarjejeniya. Yadda Al Jazeera ta wallafa, tsakanin Tehran da Washington, akadat wazaratul kharijiyyat, minister na harkokin wajen Switzerland din ta tabbatar da cewa za a ci gaba da wannan aiki ne a sirrance, aiki ne da za a yi shi a ɓoye. Kenan masu yawan tambaya me aka yi, me aka yi, to an ce za a ɓoye abin. Mu ma kuma ɗan abin da mun ka diddibo ne, in an ka tambaye mu ko kuma in mun ka samu dama za mu zo mu faɗa. Kenan an ka ɓoye abin, mu duka sai dai mu sa ido. Alkharijiya ta Pakistan sun tabbatar da cewa gobe insha Allahu za a iya cimma yarjejeniya a tattaunawa da ake yi a Switzerland gobe Lahadin nan, yadda dai Pakistan sun fitar da sanarwa, yadda Al Jazeera ta. Madugun adawa na haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila Yair Lapid ya tabbatar da ya soki Netanyahu akan yadda ya amfani da Kurdawa saboda tada hankali a Iran. Yace duna an yattakhiza bi aini i'tibarin raddul fa'il Turki, bayan ya diba bai tsaya lissafi ya Turkiya za ta ɗauki abin nan, saboda kun san ita Iran ita ta tare ma waɗannan Kurdawa, wasu 'yan aware masu ikirarin cewa ba a son su, a maida su saniyan ware, suna tadda fitintinu a Turkiya da wani yanki na Iraki da wasu wurare dai da kun ka sani su waɗannan aparat. To su waɗannan Kurdawa, kun san Donald Trump ma ya sa maimaita cewa sun shirya su kuma Kurdawa su za su yaƙi Iran ta ƙasa, su su yi yaƙi na sama, su kuma Kurdawa an ka ba su makamai, har ya kai wajen hari biyu suna kaiwa, amma kuma da sun ka fuskanci gagarumin martani daga Iran sun ka ga uwar bari kai sai sun ka bari. Bayanai daga sojojin Khatimul Anbiya sun tabbatar da cewa sun sake rufe mudiƙin Hormuz, an rufe shi, me ake cewa, an rufe shi gaba ɗaya saboda yadda Isra'ila take bi ma'ana keta alhorman yarjejeniya ta tsagaita wuta a junubu ɗin Lebanon.